Me yasa baki da sabo da sakin jiki ne Hanisa? Mutumin da zai cutar da kai ai daga yanayinsa zaka gano alama. Yanzu ke zuciyarki ta karɓi abin da kika yi ma Abdu a mutumin da yake ta ɓarnatar da dukiyarsa da lokacinsa duk saboda ke. Idan Abdu yana da nufin cutarwa gare ki, da bai taimake ki ba. Haba don Allah Hanisa, me yasa kike haka? Daraja ta riƙa cin arzikin mutane. Daraja mana yana yanzu sai ki tashi mu je, yana ƙofar gida. Gabanta ne ya faɗi, ta dubi Hasina da sauri ta ce, biyo ki yayi? Murmushi ta yi ta ce, eh, cewa sai ya zo ya baki haƙuri. Girgiza kai ta yi ta ce, bawan Allah ni bai mun komai ba, kawai dai na ji tsoro ne. Murmushi ta yi ta ce, shi ma tsoron da ya gani kin ji ne yasa yake son ya baki haƙuri. Sunkuyawa da ta yi kamar mai nazarin wani abu. Hanisa ta taɓa ta ce, ki je, kin san maza ba su fiye son jira ba. Ta ma manta da yana jiranta ba don Hasina ta yi magana ba. Ta ɗauki mayafinta ta yafa, ta yi kyau sosai cikin gown ɗinta ta shadda ruwan toka. Abinka da chocolate color sai ta haska ta sosai. Gashin gaban goshinta ya kwanto har kusan girarta. Sajen nan kamar na maza da suke gyarawa ya kwanta luf mai laushi. Fuskar ta kullum cikin murmushi, ko da yanzu ma da take cikin damuwa murmushi ne a fuskar ta bai canza ba. Tsayawa ta yi a kusa da shi, ta dube shi, ta yi murmushi ta ce, yanzu Abdulahad saboda ni kake sake fitowa? Ɗago idanuwansa da suka kaɗa suka yi jawur, ya ɗan taune lips ɗinsa, ya ja numfashi ya sauke ya ce, abin da tausayi da gigita zuciya lamarin yakan faɗar min daga baya, yana sa ni cikin zulumi da firgici. Shin ya al'amarin zai kasance idan har abin da yake faruwa ya tabbata gaske, wanda kallo duniya za ta yi wa abin? Da rashin fahimta ta dube su ta ce, me kenan? Murmushi takaici ya ce, manta kawai Ani, amma don Allah ki yi min alfarma ɗaya. Jinginawa ta yi da motarsa ta ce, wace irin alfarma Abdu? Ƙasa ya yi da gwiwarsa ya ce, ki daina guduna don Allah, wallahi ba zan cutar da ke ba. Al'ada ce kowa da irin tasa. Ani, addini na ɗaya, ni ban ga kuskure cikin abin da nake yi miki ba, tunda har yanzu ban nemi wani abu saɓanin shari'a a gurinki ba. Dariya kalmarsa ta bata, ta durƙusa ta riƙe tattausan hannayensa, zuciyarta tana bugawa da ƙarfi tace, bayan wannan sai me? Murmushi ya ɗago suka miƙe ya ce, ki mayar da ni kamar Hasina, kada ki rinƙa ɓoye min komai, farin cikin ki, damuwarki, dariyarki, kukanki, ni ma zan yi miki haka. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa ta ce, promise. Murmushi ya ɗora hannunsa akan ta ya ce, na yi alƙawari. Kaɗa masa manyan idanuwanta ta yi farare tas ta ce, shikenan, ni ma na yi. Wata wawuyar runguma ya yi mata, ni ma na yi maka. Wata wawuyar runguma ya yi mata da sai da ta sa ta jin wani irin maganaɗisu ya dirar mata tun daga tsakiyar kanta har zuwa ƙafafuwanta, yana yawo a kowane sassa na jikinta. Yauwa ɗan uwa, ta ja numfashi ta ce, zan shiga ciki. Jinjina mata kai yayi, ya buɗe motar, ya ɗauko wata babban leda cike da kaya ya miƙa mata ya ce, a sha kwalliya lafiya. Karɓa ta yi tana masa godiya, ya nufi motarsa, ita ma ta nufi gidan da ta shiga da sallamar ta. Mama da Hasina suna tsakar gida, mama na bawa Hasina labarin Alhaji Mu'azzam da ya zo gurin Hanisa ɗazu da ta wulaƙanta shi, har tana faɗin, kin ga fa kajin can da nake ɓararrakawa shine ya kawo su da iyayen turaruka, da ya shigo gaishe ni kuwa 50,000 ce ya bani, ya ce tallan ma yana neman alfarma ta daina yin sa kwata-kwata, shi zai dinga biya, ya kamata ta dinga sakin jiki da shi. Murmushi kawai Hanisa ta yi, ta zauna tana duban Hasina, ita ma tana kallo. Suka dubi ledar da ta shigo da ita. A tare mama ta kai hannu ta janyo ta buɗe, suka zaro idanuwa ganin wata arniyar waya mai manyan kuɗaɗe ƙirar Samsung a cikin kwalinta, sai kayan shafa mayuka masu babbar daraja sun kai kala 10 da turaruka su ma na alfarma. Sai wani ɗan ƙaramin akwati a cikin ledar har suna rige-rigen ɗauka tsakanin mama da Hasina. Mama ta buɗe tare da ƙwararo idanuwanta waje ta ce, sarƙa, ɗan kunne da zoben gold, ni Aisha ta Hanisa, waye mai wannan kyautar darajar? A hayye, yau ina irga ruwan alkhairi, yau da hannun dama muka tashi a gidan nan. Tashi Hasina ta yi ta bar gurin, zuciyarta na halbawa da ƙarfi, tsoro, firgici da tashin hankali haɗe da wani tuƙuƙin kishi ya taso mata. A fili ta ce, me hakan yake nufi kenan? Ni Hasina ni ce budurwarsa, amma bai yi min kyautar girma ba sai ƙanwata ya yi wa, to hakan yana nufin me kenan? Hanisa da ke shigowa ta amshe da cewa, ni ma tunanin da ya ɗarsu a zuciyata kenan yaya Hasina, sai dai ni ina ganin kamar ke yake nufin na kawo kayan, tunda ni babu wata alaƙa tsakanin bayan ta abota da ya ɗauke ni muka ƙulla a yau. Haka Allah ya yi su kaɗai ba sa son barakar junansu. Wannan ta sa Hasina saurin matsewa ta ce, kyautar ki ce mai jinin jikina, duk wanda ya kyautata miki ni ya kyautatawa, musamman Abdu da nake jin sa a ƙasan zuciyata. Na san girman ki da nake nuna masa a gurina shine yasa shi ma ya zaɓi faranta miki da haska rayuwarki. Ki yi amfani da duk abin da ya baki, na san zaki ji daɗin su. Janye idanuwa Anisa ta yi daga kallon ƴar uwar tata.
Tunda muka taso muka sabarwa kanmu mutum ɗaya baya mallakar wani abu face ya zama mallakin ɗayan. Yaya, ina jin a raina zan iya sadaukarwa da komai nawa don ganin kin yi farin ciki a rayuwarki kamar yanda ya zama mana ke ma komanki ba kya jin ƙyashin mallaka min. Don rayuwata ta haskaka. Yaya, ki riƙe kayan nan, a gurinki zan rinƙa jin namu ne mu biyu. Idan kika bar ni da shi kuma ban san yadda zan yi ba. Ko kin manta ke ce madubin da nake duba kaina da shi? Ke ce madubina, abin da kike yi shine yake haska min nima abin da zan yi. Murmushi suka yi suka rungume juna. Hasina na shafa bayan ƙanwarta ta ce, na ji jinin jikina, zan karɓi kayan kwalliyar nan na adana mana, amma ki ɗauki sarƙar ki da wayar ki. Saurin girgiza kai ta ce, a'a, bana son sarƙa, wayar kuma ki bani ta hannunki ki yi amfani da wannan, irin taku ce. Ni wannan argurgun ta ishe ni. Hararta ta yi ta ce, sai ki yi kuma. Hanisa, ba zan karɓar miki waya ba, ki yi amfani da kayanki, sarƙar kuma idan ba ki so a siyar sai mu sai fili da kuɗin. Sun ci gaba da rayuwa mai daɗi kamar yadda suka faro ginin ta tun farko. Yanzu abu ɗaya ke neman ba su matsala shine ɗabi'arsu da ta bambanta. Duk da kasancewar kasuwar Hanisa ta buɗe, alhazan birni suna ta jewa a kanta, amma ta ƙi sakin jiki, ta ƙi yarda da saurari kowa. Mutum ɗaya take sauraro, shi ɗin ma jansa take a ƙasa kamar kare, shi kuma ya nace kullum cikin hidima yake yana jewa a hanya. Tuni ya gama siye zuciyar mama, bata da zance sai na Alhaji Mu'azzam. Yana ganin waya a hannun Hanisa amma ta hana shi lambar ta. Wannan yasa wani zuwa da yayi ƙudurar niyyar sai ya san yanda yayi ya ɗauke ta suka fita ya siyo mata wacce ta fita hannunta. Haka kuwa aka yi. Yau yana zuwa suka gaisa da mama, ya ce mata yana son za su fita da Hanisa. Babu musu mama ta ce, kayya Alhaji Mu'azzam, ai da kai da Hanisa duk ɗaya ne, me na neman alfarma, ai kawai umarni zaka bata. Ƙasa yayi da kansa ya ce, ai da ke na ga har yanzu baya baya take yi da ni, ta ƙi sakin jiki da ni. Kuma fa mama, idan Anisa ta saki jiki da ni ba ita ba, ke ma sai kin huta, don 'yar Saudiyan nan sai kin je ta kin yi wa wani alfarma shi ma ya ji. Wata uwar guda mama ta saki ta ce, ai kuwa dole ma ta sake Alhajin wannan alkhairin da ke tunkaro mu. Hanisa, ke Hanisa, fito ku je. Ke Hanisa, ke Hanisa, fito ku je shopping da Alhaji, maza kar ki ɓata masa lokaci. Miƙewa ta yi zuciyarta a hasale za ta yi bala'i. Hasina ta yi saurin riƙe ta ta ce, please kar mu raba hali a gabansa ya sami abin goranta miki. Na fuskanci mutumin nan da gaske yake yi, so yake ku yi rayuwa Hanisa. Ki bashi gida, ki bi shi ki ga gudun ruwansa kafin ki yanke masa hukunci. Wata uwar kwafa ta ce, ban so kika yi magana ba, da kin bar da su Allah mama ta fara ƙure haƙurina. Yaya, tunda ta ga bana sauraron sa ta ƙyale ni mana, ba shi da hali ne fa. Sake ɗaga mata hannu ta ce, ni dai na roƙe ki ki je, idan ma wani abun ya nema in dai bai zarce ba ki yi masa, wallahi akwai daɗi harkar, musamman in kika samu ingarman namiji. Ni yanzu damuwa ta ɗaya, ban san me yasa kwata-kwata sama da watanni kenan tun ranar da tsautsayi nan ya faɗa miki har yau sai dai muyi tsotse-tsotse da Abdu. Ya daina ci na, ni kuma na saba da ɗanɗanonsa mai tsayawa a zuciya. Dama ina son mu samu lokaci na yi miki magana, na ga kina da alfarma a gurinsa. Ƙilan ke ya faɗa miki laifina, wallahi na fara zargin kaina ko daɗina ne ya daina ji. Anyway, ki je kawai, ko ma menene za mu yi magana idan har kin dawo. Za mu yi magana idan har kin dawo. Wani dukan lugude zuciyar Anisa ta yi, ta dubi yayar tata da sauri tana shirin magana. Mama ta kuma doka mata kira, ta zari mayafinta ta fito tana haɗe hanya ta ce, za mu yi magana idan na dawo yaya. A ƙofar gida ta iske Alhaji Mu'azzam ya harɗe hannuwa bisa ƙirji yana ta kallon hanya, idanuwansa ya faɗa cikin nata, ta kawar da kan nata. Ta isa gare shi ya buɗe mota ta shiga ya rufe, shi ma ya shiga ya rufe tare da ƙarawa motar ribas. Ya karkato da hankalinsa kanta ya yi murmushi ya ce, baby na, kina wahalar da zuciyata, kina janta a ƙasa son ranki. Tsaki tsuke fuska ta yi masa banza. Ganin yanayin da ta bashi ya sa shi ma ya yi ma motar key ya tashe ta suka bar gurin suka hau titi. Yana ta janta da hira ta ƙi kula shi har suka wuce Beirut Road. Ya yi fakin ya ce, ki yi haƙuri yanzu zan dawo. Fita ya shiga cikin kasuwar, bai ɓata lokaci sosai ba ya fito ɗauke da leda a hannunsa. Ya shiga suka nufi wani boutique. In kai ta suka fita tana ta cin magani, ya rinƙa jidar mata kaya dangin takalma, mayafai, dogayen riguna. Kallonsa kawai take ba furuci. Kallonsa kawai take ba furuci. Bayan ya gama ya biya kuɗin suka kuma tafiya. Ya kai su gurin ciye-ciye, wani ƙawataccen guri suka zauna, ya yi musu oda na abubuwa da yawa. Ita dai kasa cin komai ta yi, gaba ɗaya a ɗare take, sai haɗa mata Take away yayi suka tafi suka tsaya a Tarauni wani gurin sai da yankakkun kaji. Ya shiga ya jido ya fito suka kuma ɗaukar hanya Hotoro yayi fakin a ƙofar gidan. Ta kai hannu za ta buɗe ƙofar yayi saurin danna mata key. Ta juyo ta dube shi, yayi mata yaudararren murmushi ya cire hularsa ya ɗora saman dashboard ya shafa sumarsa da ta sha gyara irin na ƙananun alhazai da naira ta zauna musu da ƙuruciya suke abin da suke so. Idanuwansa ya zube a kanta, ita ma shi take kallo. Sun ɗauki lokaci a haka yana jin yadda ƙwayar idanuwanta mai kashe jiki take yawo a cikin tsakar kansa. Nan da nan ya saukar masa da kasala. Janye idanuwanta ta yi daga nasa ta ce, "Fita, fita kace fita nake so na yi, ka ce za mu yi magana. Na fito na yi mama biyayya, mun je mun dawo, so bayan ita kuma me sai me?" Kwantar da kansa ya yi a jikin kujera ya ja numfashi ya haɗe hannayensa guri ɗaya ya ce, "Ina son samun lokacin ki dama mu yi wata magana." Ɗagowa ta yi ta sake zuba masa idanuwanta mai kama da na ƴar maye. Ya lumshe nasa saboda ba zai iya jure kallon ƙwayar idanuwanta ba. Wani irin yanayi mai hauhawa take haifar masa cikin sky voice ɗinta ta ce, "Ina jin ka." Wata ajiyar zuciya ce ta ƙwace masa mai ƙarfi ya ɗago ya ce, "Me yasa kika zaɓi ki rinƙa ja na a ƙasa akan abin da bai kyautu zaki ba kyauta zaki min ba Anisa? Ba ni zaki fa ni ma na baki. Ina da tabbacin idan kika ɗanɗana ni ba za ki ƙara jin daɗin mu'amala da kowane namiji ba sai ni. Please ki duba ki gani akwai alkhairi a cikin haɗuwata da ke. Wallahi har mota zan siya miki. Na siya muku sabon gida mai kyau na zamani, sannan na ɗauke ki mu zagaye duniya ki ji daɗi ki zama babbar yarinya ki fi ƙarfin komai a rayuwa." Lumshe idanuwanta ta yi tana murmushi ta ce, "Gaskiya ne ka yi tanadi mai kyau mai yawa. Ina yi maka fatan samun wacce za ta more su amma ba Anisa Jamilu ba." Gabanta ne ya yanke ya faɗi saboda sabon baƙon yanayin da ta ji a hannunsa. Kawai ta ji a bayanta ya tallafi ƙugunta, ta kai hannunta domin cire masa nasa, ya matso jikinta yana sauke numfashi mai ɗumi. Ya sa bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Anisa, please ki bani dama na jiyar da ke daɗi zaki." Bai ƙarasa ba suka fara kokawa tana son ƙwacewa daga cafkar da ya kai mata. Bata kai ga ƙwacewa ba ya cafki kunnenta da bakinsa yana hura mata iskar hancinsa da ta mugun saukar mata da kasala. Yanayin da ta shiga ne yasa ta ture shi da sauri ta sa masa kuka. Ganin yadda yake neman cin nasara akan ta tace, "Dan Allah kada ka yi raping ɗina a karo na biyu. Wallahi bana son wannan abin da kuke mini. Ko kun san ko sauke ku jefa ni cikin sa." Lumshe idanuwansa ya ce, "Ki gane Anisa, an halicci zuciya da sha'awa. Tun ranar da na fara ganin ki na ɓata lokaci ina kallon waɗannan kayan daɗin na ƙirjinki. Ni fa Anisa ba sai kin bani can na ci ba, ki bani dama na sarrafa wannan abin da nake son sa fiye da komai a jikinki." Yana magana yana kokawar zare mata mayafi ta ƙanƙame ƙirjinta. Daidai lokacin da ya fincike mata mayafin ta haɗe ƙirjinta da gwiwarta. Dogon gashinta ya zuba ya rufe mata fuska tace, "Na shiga uku Mu'azzam, ka yi wa Allah ka ƙyale ni." Murmushi yayi ganin yadda ta firgita da shi, ya lashi lips ɗinsa. Yau yayi alƙawarin sai ya fara nuna mata ƙwarewarsa. Ƙwanƙwasa gilas na motar da aka yi shine ya sa shi saurin janye hannunsa da ya ɗora saman ƙirjinta. Ta ja ajiyar zuciya lokacin da ta ga wanda yake tsaye jikin motar. Ta dubi Alhaji Mu'azzam, shi ma ita yake kallo, tace, "Ka buɗe ni." Wata ƙwafa ya cilla mata mayafinta ya buɗe motar. Ta fice da sauri. Kallo ɗaya Abdul ya yi mata ya ji wani irin mugun tuƙuƙi ya taso masa. Ta gifta shi za ta wuce a hargitse. Hakan ya tabbatar masa da abin da yake zargi. Ya finciko hannunta ya ce, "Tsaya mana Anisa, me ya firgita ki haka?" Sai yanzu ta fara dawowa hayyacinta. Ta sauke numfashi ta ce, "Babu komai Abdul, yaushe ka dawo?" Kafe ta yi da idanuwanta da suka sanya ta shiga hayyacinta ta ce, "Ina tambayar ki kina tambaya ta, me yasa kike son amsa min tambaya ta ta baya da tambaya?" Ƙasa ta yi da idanuwanta ta ce, "Ka yarda da ni Abdul, babu komai." Hannunsa ya sa ya ɗago fuskarta ya zuba idanuwanta akan fuskarta. Ta lumshe idanuwa, hawaye suka kubce mata. Ya sa hannunsa ɗaya ya share mata hawaye ya ce, "Ni dama na san da matsala, ai banza bata yi kanta Anisa, kawai kina son ki ɓoye min abin da ke faruwa ne. Kin manta cewa kin yi alƙawarin ba za ki ɓoye min komai naki ba?" Hannunta ta ɗora a saman nasa ta ce, "Da gaske Abdul Ahad, babu komai, kawai dai bana ƙaunar mutumin nan." Zubawa Alhaji Mu'azzam idanuwa suka yi, ya iso gabansa yana murmushi ya miƙa wa Abdul Ahad hannu, shi ma ya miƙa masa, suka yi musabaha. Ta juya za ta tafi, Ahad ya riƙo ta. Alhaji Mu'azzam ya ja fasali ya juya ya bar gurin ya nufi cikin gidan. Hirarsu suka ci gaba da yi, ya ja hannunta suka tafi motar sai ya ce, "Za ki min rakiya wani guri." Murmushi ta ce, "Ka girmi hakan mijin yayata." Ɗaure fuska yayi ta kalle shi lokacin da suka shiga motar. Ta kawar da kai ta lura da shi, in dai ta yi masa magana akan Hasina sai ya canza fuska kwanakin nan. Tafiya suke yi tafiyar kurame, ita ce ta gaji da shirin ta ce, "Baka bani labarin mutanen Bidda ba, ina fatan mom tana lafiya." Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Wani ɓangaren ƙalau Anisa, mom ta takura sai na yi aure." Yanda ya maraice yana maganar kalar tausayi ya bata dariya. Ta yi dariyarta mai tsayi da take mugun ɗaukar hankalin Abdul. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "To my bestie, ka yi mana, ai aure sunna ce kuma yin sa yana da amfani, yana tsare gangar jiki da zuciya daga faɗawa kaba'ira." Wayyo daɗi bestie, zan ji daɗi idan ka yi aure wallahi. Ganin bai ba wa maganar ta muhimmanci ba yasa ta cewa, "Lalle ma kai ɗin nan, ina magana ka wani basar da ni ko." Kallon ta yayi ya kauda fuskar sa ya ce, "To wa zan aura?" Tambayar ta bata dariya. Ta ce, "Kai ma dai da abin dariya kake, ina kuma ka ajiye yaya Hasina?" Daga wannan ya ja yayi shiru bai kuma cewa komai ba. Ita ma shirin ta yi suka shiga wani babban gida ƙawatacce mai zubin gidan sarauta. Girman gidan kawai ta tsaya tana kallo, tsoro da fargaba suka dirar mata. Ta yi saurin kai duban ta gare shi har yayi fakin, ya buɗe motar ya fita ya buɗe mata. Ita ma ta fito, ya riƙo hannunta yana ƙoƙarin sakin fuskar sai ya ce, "Mu shiga ku gaisa da parents ɗina." Duk da iyakar junior secondary school ta tsaya da karatu, wasu kalmomi ba sa bata wuya wajen fahimta. Ta ce, "Parents ɗinka kuma Abdu, dama a nan suke?" Lumshe idanuwansa ya sake damƙe hannunta cikin nata ya ce, "A'a, sun dai zo ne saboda ke Anisa, da mom ɗina da King wato dad ɗina duk suna gidan nan, sun zo ne don na ba su labarin ki, suna son ganin ki domin neman izinin zama da ke."